تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sake haɗa mu a wannan safiya ta Litinin 11 ga watan Sha'aban a shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce kuma 9 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Ci gaba da karatunmu na Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan na Shekul Islam Ibn Taimiyya. A makon da ya gabata mun tsaya inda yake karkare mana magana da ya ɗauko dangane da bambance mana tsakanin al'umur alkauniya wal'umur shar'iyya daga cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun tsaya akan alkalimat. Za mu tashi inda yake cewa wa amma kalimatuhu alkauniya allati la yujawizuha barrun wala fajirun. Allati ba ila ba. Mun gyara wannan ko? Yawwa. To daga nan ne za mu tashi. Dama ya rarrabe mana, ina fata dai ba kuma sai mun koma baya ba, kun fahimci abin da muka tattauna a baya na bambancewa tsakanin waɗannan al'amura da dama ko kalmomi da yawa, yadda suke zuwa kauniya da kuma yadda suke zuwa shar'iyya. To ya ce wa amma kalimatuhu alkauniya allati la yujawizuha barrun wala fajirun fa innahu yadkhulu tahtaha jami'ul khalqi hatta iblisa wa junudihi wa jami'il kuffari wa sa'iri man yadkhulu an-nar. Yace amma kalmomi alkauniya, wanda dama mun yi magana akan waɗanne ne alkalimatul kauniya, waɗanne ne alkalimatul shar'iyya, bayan misalan da ya kawo mana. Ana nufin maganganun Allah subhanahu wa ta'ala wanda da su halitta suka samu. Kun fayakun ɗinsa, kun ga magana ce, amma ba umarni ba ne, ba hani ba ne, ba kuma wato wani abu ne na labari ba da ke cikin Alkur'ani. Abin da ke duk da alaƙa da halitta kawai shine kauni, abin da kuma yake da alaƙa da umarni ko hani da ba da sakamako, wannan shi ake ce ma shar'i. To alkalimatul kauniya wadda la yujawizuha barrun wala fajirun, wanda babu wani mutumin kirki ko fajiri wanda zai ƙetare su ya fita daga hukuncin su, sai ce fa innahu yadkhulu tahtaha jami'ul khalqi, dukkan halitta sun shiga ƙarƙashin wannan kalmomi na Allah. Kowa halittarsa da Allah ya yi, ya halicce shi ne ƙarƙashin kalmominsa na kun fayakun ɗin nan. Kuma akwai umarni da Allah maɗauki ke bayarwa mala'iku na gudanar da mulkinsa, a yi kaza, a aikata kaza, wane yau ranar rasuwarsa ta zo, wane za a ƙara masa kwanaki, wane a bashi arziki. Umarnin nan da Allah maɗauki ke biyo mala'iku menene? Waɗannan su ne alkalimatul kauniya. Kuma waɗannan ai suna da alaƙa ne da gudanar da rayuwar da gudanar da halitta, ba su da alaƙa da maganar ba da lada ko ba da zunubi ko makamancin wannan. To waɗannan su ake nufi da alkalimat alkauniya. Waɗannan la yujawizuha, ay la yakhruju anha barrun wala fajirun, babu wani mutumin kirki ko mutumin banza wanda zai fita ƙarƙashin ko daga wannan ikon na Allah, domin su ne ƙarƙashin su ake gudanar da ikon Allah subhanahu wataala, ko Allah ke gudanar da ikonsa akan halittarsa, na sarautarsa, na mulkinsa, na tsarin gudanar da wato a mallakar da yawa waɗannan abubuwa. Kaga ashe ba dama a ce wani mutum duk kirkinsa ya fita daga wannan dokar ta Allah, duk rashin kirkinsa kuma ya fita daga wannan wato tsari na gudanar da duniya. Allah sa kun fahimci wannan guri. Sai yake cewa hatta iblisa wa junudihi, ko da iblis da rundunarsa ba sa fita. Kaga kenan tunda ko mutanen babu wanda yake ya kai iblis rashin kirki, Tunda ku shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan ƙa'ida ta cewa da kalmomin Allah ake gudanar da rayuwarsa, shi kansa Iblis da kuma rundunoninsa. Kaga wani ya nuna ashe wannan kalmomin to na kauniya ne, ba na shar'iyya ba. Yace wa jami'il kuffar, da kuma sauran kafirai baki ɗayansu ko dukkanin kafirai, wasa'ir man yadkhulun nar, da kuma sauran duk mutanen da za su shiga wuta, duk yan wuta, umarninsu na gudanar da rayuwa ko gudanar da rayuwarsu kai Allah maɗauki ke gudanarwa tsakaninsa da mala'iku. Kalmomin da yake bayarwa a yi kaza a bar kaza tsakanin mala'iku. Nan ina so ku gane wannan, me yasa nake cewa tsakanin mala'iku? Umarnin da yake ba wa mala'iku na a gudanar da rayuwa, a zubo da ruwan sama wuri kaza, a yi fari a wuri kaza, abin nan ƙasa ta fito da abin amfani. Wannan kaga ba mu aka bai umarnin ba, ba umarni ne aka bai wa athaqalain. Athaqalain mu aljinnu wal ins, mu ne ake muke da alaka da a ba mu lada ko a ba mu zunubi. Mala'iku ba su da ƙarƙashin wannan abin saboda su ba sa saba umarnin Allah. Don haka umarnin da Allah yake musu su gudanar da rayuwa umarni ne kauni. Don haka kalmomin da yake musu amfani da su, yake musu magana, su ake magana a nan, su ne alkalimat alkauniya. Amma abin da zai ce a kawo ya bayar ta hanyar manzo ya gaya mana mu mutane da aljanu, wannan su ne alkalimat waɗanne a shar'iyya, saboda a ci akwai umarni, akwai hani, akwai labarai da makamantansu. An fahimta insha Allah. To sai ke cewa kuma har yanzu fal khalqu, su halitta, ma'ana duk halittar Allah, wa in ijtama'u, ko da dai sun haɗu, fi shumuli al khalqi wal mashi'ati wal qudrati wal qadari lahum, duk da dai wato sun haɗu ta ɓangaren cewa halitta da Allah ya yi, da mashi'ar Allah, da ikon Allah, da ƙaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala ta shafe su, shine shumuli hadhihi al-ashiya lahum. Wannan lahum ɗin takmila ce ta shumul. Kuna fahimtar abin? Ma'ana duk da cewa mun taru ƙarƙashin cewa Allah ne ya halicce mu, duk abin da ke gudana a rayuwarmu ƙarƙashin mashi'ar Allah ne, da ikon Allah muke rayuwa, muke tashi, muke ci, muke sha, muke faɗuwa, muke tashi, da kuma ƙaddarar Allah duk abubuwan mu suke gudana. To duk da dai mun haɗu a ɓangaren nan da ya shafi waɗannan abubuwa guda huɗu, ku riƙe su, da halitta, da mashi'a, da ƙudura ta Allah wato iko, da kuma ƙaddara da ya rubuta na abin da zai gudana a kanmu. To duk da mun haɗu ta nan, faqad iftaraqu, to su halittan nan fa sun rarraba fil amri wan nahyi, wajen abin da ya shafi umarni da hani. Ba kowa ke bin umarni ba, ba kowa ke hannuwa daga hanin da Allah ya yi ba. Wasu za su bi, wasu ba za su bi ba, wasu za su hannu, wasu ba za su hannu ba. Wal mahabbati war rida, da ƙauna da yarda, ba kowa Allah yake so ba, ba kowa Allah ya yarda da shi ba. Wal ghadab, haka nan wajen fushi, Allah na fushi da wasu baya son su. Mun gane wannan? To kaga a nan mun haɗu kauniyan, mun rarraba shar'iyyan. In dai kun gane duk abin da muke magana tun a baya. Yawwa, wajen abin da ya shafi halittar mu, duk mutanen kirki da mutanen banza Allah ne halicce su, ko? Wajen abin da ya shafi mashi'a, gudanar da nufinsa akan rayuwar mu, duka shi ma wannan da mutanen kirki da mutanen banza ƙarƙashin mashi'ar Allah suke a rayuwar nan ta duniya. Haka abin da ya shafi ikon Allah wajen gudanar da rayuwar nan tamu, da mutanen kirki da mutanen banza babu wanda zai fita daga wannan dokokin. Haka nan kaddara, wani zai zama mutumin kirki, wani zai zama mutumin banza, duk a cikin kaddarar Allah muke yawo muke tashi. Amma mun saba a ɓangaren umarnin da ake bayarwa, da abin da ya shafi wato hani, da abin da ya shafi ƙauna da Allah zai so wasu daga cikinmu, da fushi da zai da wasu, yarda da zai da wasu, wasu ana son su, wasu ba a son su, wasu an yarda da su, wasu ba a yarda da su ba, wasu ana fushi a kansu, wasu ana tsine musu, amma wasu ana ƙaunar su. Insha Allah kun gane wannan. To wannan shine al'umuru shar'iyya na alaƙar Allah madauki da bayinsa. Sai ce wa auliya'ullahi. To a nan ne zai kawo mana wato gundarin madarar abin da ke so bayyana mana na darasin, tun da dama asalin littafinsa bayani ne na me? Na bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. To sai ce wa auliya'ullahi almuttaqun humul ladhina Fa'alu al-ma'mura. Bayin Allah, waliyan Allah, masu tsoron Allah, su ne waɗanda suka aikata abin da aka yi umarni. In an ce ku yi sallah, suna sallah; ku yi azumi, suna azumi; ku yi gaskiya, suna gaskiya; ku riƙe amana, suna riƙe amana; a kyautata ma iyaye, suna kyautata ma iyayensu; banda sata, ba sa sata. Mun gane wannan? Wa tarakul mahdhura, kuma suna barin abin da yake mahzur. Mahzur nan bi ma'anarsa shine Muharram. Mahzur bizal shi kuma shine abin da ake tsoratarwa, ake ma barazana, kar kai kaza. Ina jin kun bambance tsakanin kalmomin guda biyu. Yawwa, wannan daga hadar, wancan kuma daga shi ma hadar da zalu. Sai ce wa sabaru alal maqduri, kuma suka yi haƙuri akan abin da Allah ya kaddara musu. Fa ahabbahum, sai Allah ya so su. Wa ahabbahu, su ma suka so Allah. Wa radiya anhum, ya yadda da su. Wa radu anhu, suka yadda da shi. Wa a'da'uhu, su kuwa maƙiya Allah, awliya'u shayatin, wanda su masoya shaidanu ne, waliyan shaidanu. Wa in kanu tahta qudratihi, duk da dai sun kasance ƙarƙashin ikon Allah, fa huwa yubghiduhum, to Allah yana kin su. Me yake nufi duk da sun kasance ƙarƙashin ikonsa? Ma'ana shi ya halice su, waɗancan abubuwan guda hudun nan shi ya halice su, mashi'arsa ce take gudanar da rayuwarsu, haka nan da ikonsa da kuma ƙaddara rayuwarsu ƙarƙashin ƙaddararsa take. Mun fahimci nan? To duk da haka Allah baya son su. Me yasa baya son su? Saboda sun ƙi bin umarninsa, kuma suna hauhawar suna aikata abin da baya so. Shi ku Allah yana son mutum ne, ko mutum ko aljan. Soyayyar Allah daga ta zo daga Allah zuwa wannan bawan tana samuwa ne in bawan nan mai da'a ne gare shi. Da fatan mun gane. To shine wannan. Sai ce wa in kanu tahta qudratihi fa huwa yubghiduhum wa yaghdabu alaihim, kuma yana fushi da su, yana yubghidu, yana kin su daga bughd. Wa yaghdabu alaihim, kuma yana wato fushi da su. Yawa, ghadab fushi, bughd kuma kiyayya, kun san wannan. Wa yal'anuhum, yana kuma la'antar su. Wa yu'adihim, yana gaba da su, Allah baya son su. Sai ce wa bastu hadhihi aljumali lahu mawdi'un akhar. Kai buɗe matsala da kwalkwale wannan matsala ko magana akan wannan maganganu da nake yi, inji Ibn Taymiyya, yana da wani nasa wurin daban. Dama haka Ibn Taymiyya ne, kana bin littafansa, ya saba irin wannan magana. Sai ya ɗauko abu bayan fa yayi shi da yawa din, sai ce to amma inda dai za a warware ma shi ba nan ba ne. In ka je can ma sai ya ce maka yayi a Alfurqan, in ka je wani gurin sai ya ce yayi a wani gurin. Saboda zancen da yawa daga bakin masu ilimi ne da yawa. Sai ce wa inna ma katabtu huna, kawai na rubuta a nan ne, abin da na rubuta a nan shine tambihan ala majami'il farqi, wato faɗakarwa kawai nake muku a wannan littafin akan abubuwan da suka tattaro bambanci na auliya'ir Rahman wa auliya'ir shaitan, bambance-bambancen da za a samu tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan, su kawai na tattaro na kawo muku anan. Sai ce wa jima'ul farqi, asalin dai farqin ma, asalin bambanci, in an ce jima'u shay'i ai asluhu, kamar da gashi nan Salih Ali ya ga mana, yace qawluhu jima'ul farqi yani wa aslul farqi. Yawa, aslul farqi, asalin bambanci shine jima'. Wa jima'ul farqi bainahuma i'tibaruhum bi muwafaqati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai asalin abin da zai nuna maka bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan, ko an ce maka a tashi daga wannan makarantar yau a ce maka zaka iya bambancewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan, to abin da zaka riƙe ka'ida ita ce ka lura da su ta ɓangaren muwafaƙa da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ka rufe babun, duk sauran abubuwan bayani, ƙarin bayani ne. Shine abin da yake nufi, shine jima'ul farqi, asalin abin da muka bambanta tsakanin waliyan Allah da waliyan da ba na Allah ba a wannan gurin ne. Duk mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai da komai shine mai waliyin Allah. Duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai da komai, a tunani, a shari'a, a aqidarsa, da bin Allah da rashin bin Allah da makamancin wannan, to wannan shine makiyin Allah kuma shine masoyin shaidan. Kaga ai wannan ya baka wato kwakwaran darasi, kamar ka ce shine gadan bayan darasin baki ɗaya. Sauran kuma tafsili ne da ƙarin bayani A ce wuri kaza da wuri kaza. Sai ce fa innahu huwa alladhi farraqa Allahu bihi. Fa innahu, ad-damir huna ya'udu ila ma wa fa innahu nace ba fa innahum ba, fa innahu rasulullah. Yawwa, ai cewa yayi wa jima'ul farqi bainahuma, asalin bambancin tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan shine i'tibaruhum, kai ka lura da su, bi muwafaqati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren muwafaqa, ma'ana kana gane waliyan Allah ne ta hanyar muwafaqa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suna bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi qaulan wa amalan wa i'tiqadan. Waɗanda ko ba su ba, ba sa bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kaulin su, wajen aqida su, wajen aikin su. To sai ce fa innahu, domin ku shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi, shine wanda farraqa Allah ta'ala bihi, da shine Allah ya bambanta baina awliyaihi as-su'ada wa a'da'ihi al-ashqiya, da shine Allah ya bambanta tsakanin waliyansa masu cin nasara, masu samun farin ciki, yan aljanna, da kuma maƙiyansa shaƙiyai, masu taɓewa, kuma wanda za su shiga wuta, wanda ba su samu wato nasara da cin wato da samun albarka abin da suke wato nema ba. Wa baina awliyaihi, Allah shine ya bambance tsakanin waliyansa ahlil jannati, yan aljanna, wa a'da'ihi ahlin nari, da maƙiyansa yan wuta. Wa baina awliyaihi ahlil huda war rashad, wato ma'abuta shiriya da kuma shiriya ta ilimi da kuma shiriya ta aiki. Shine bambancin alhuda war rashad. Ai mun taɓa mun sha wannan zance ma dai ba sau ɗaya ba ina jin, ko kuma kun riƙe ko kun manta. Alfarqu bainal huda war rashad war rushd menene? Wa zai gaya mana alfarqu, bambanci tsakanin alhuda war rushd? Ai muna ce duk a Hausa muna fassara su da shiriya, ko malamai suna bambantawa. To zan nana ta ko a riƙe ko da ke ka ɗaga hannu ban kula ba.
Bambancin huda shine ɓangaren ilimi, rashad ko ɓangaren ayyuka.
Na. To na faɗa dai yanzu dama, amma dai dama shi ɗin ne mun sha ambata cewa ana cewa shiriya alhuda ta ɓangaren ilimi, shi yasa diddunta shine abdalal. Ar-rashad kuma shine shiriya ta kamar da malamai suke cewa salahun fil ilmi shine ma'anan alhuda, gyaruwa ta ɓangaren ilimi shine ake ce ma alhuda. Salahun fil amal ita ce ar-rashad ko ar-rushd, gyaruwa kuma ta ɓangaren aiki. To in kaga an haɗa su wuri guda, to ana nufin kowanne da ma'anarsa. In ko aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗayan ba, to kowanne ya ƙunshi ɗayar. Kamar ƙa'idan ne ta idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Irin wannan akwai kalmomi da yawa a cikin shari'a da suke da wannan ma'anoni. Amma dai abin nan asali wannan shine in abin da ake nufi da huda ɓangaren ilimi, abin da ake nufi kuma da rashad ɓangaren aiki. To sai yake cewa a baina awliyaihi ahli al-huda war rashad wa baina a'da'ihi ahli al-ghayy wad dalal. To ka gani, al-ghayy kishiyarsa shine me? Ar-rushd. Yawwa, wad dalal kishiyarsa shine al-huda. Yawwa, don haka shi yasa za ga waɗanda ba sa aikin kirki ake kiransu al-ghawun, taɓaɓɓu, saboda bin son zuciyarsu. Waɗanda kuma suke kan ɓata saboda jahilci, waɗannan su ake ce ma abdullal, domin me? Faraƙu alhuda. Waɗancan kuma alghawun faraƙu ar-rushd aw ar-rashad. Ina son insha Allah kun fahimci abin. Tayyib, to sai yake cewa yawa ahli al-ghayy wad-dalal wal fasad, kuma ma'abuta barna. Ya bambance wannan wa a'da'ihi hizbillahi, da kuma ya bambance su tsakaninsu da maƙiyansa har yanzu hizbillahi, hizbi shaitan kai, hizbi shaitan wato wanda suke rundunar shaitan, wa awliyaihi, da kuma bambance su. Nan kun ga ya fara da hizbi shaitan kafin ya kawo hizbillah. Ya saba da gabat na baya kuwa ya gabatar da na kirkin kafin ya kawo na banzan. To wannan kuma zai bambance tsakanin rundunar shaitan da rundunar Allah. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah da shi ya bambanta tsakanin hizbi shaitan wa awliyaihi da kuma Wato masoyansa, alladhina kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu, waɗanda Allah maɗauki ya rubuta imani a zukatansu kuma ya ƙarfafe su da ruhi daga gare shi. Qala ta'ala, Allah maɗauki ya gama wannan cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, har zuwa ƙarshe. Sai yake ce a ƙarshen ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. To a ƙarshe kuma ya ce waɗannan su ne hizbullah, wato abin nan rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda ba su ba kuwa su ne hizbu shaitan. Muna suratul mujadila ne ko? Wa qala ta'ala, kuma yana cewa idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum. Waɗannan ayoyin duk da zai kawo mana, wani zai tsaya ce to me munasaba su da abin da muke karantawa? Yana magana ne akan duk wurare a cikin Alkur'ani ko wasu daga cikin wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Bambancewa ko tsakanin mutanen kirki da mutanen banza asalinsu shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da babu gane su waye mutanen kirki ba, su waye mutanen banza. Duk mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin kirki. Duk makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya bin sa a shari'arsa da aqidarsa, baya sanya abu irin nasa, wannan shine mutanen banza. To ta yaya ake gane wannan? Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban farki. Shi yasa Allah madauki ya bashi al-furqan. Ko menene al-furqan? Alqur'ani, domin yana bambance wa mutane tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Asalin shi yasa daga cikin sunayen alqur'ani shine wannan al-furqan din. Shi yasa kuma wannan littafin da muke karanta sunansa kenan al-furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan. To sai ke cewa wannan duk ayoyin da za mu zo mu ji yanzu, wanda za mu karanto su yanzu, za ku ga cewa suna bambantawa ne tsakanin wasu da wasu. Akwai na kirki, akwai na banza. Gashi Allah madauki ya ce idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum. Ka ambata yayin da ubangijinka yayi wahayi zuwa mala'iku, anni ma'akum, cewa ni ina tare da ku. Wannan a yaƙin Badar kenan. Fa thabbitu alladhina amanu, da aka ku tabbatar da digadigan waɗanda suka yi imani, su tsaya wuri guda, ku tabbatar musu da zuciya, kada su tsorata su firgita. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, zan jefa tsoro, inji Allah subhanahu wata'ala, a zukatan waɗanda suka kafirta. Fadribu fawqa al'anaqi, don haka ku bugi saman wuyansu. Wadribu minhum kulla banan, kuma ku sari kowace gaba a jikinsu, ma'ana a kashe su. Tunda ana zancen yaƙi ne lokacin yaƙin Badar, kaga an turo mala'iku su ƙarfafi muminai. Ashe nan akwai muminai, akwai kuma kafirai. Muminai su ne mala'iku za su taimaka. Muminan nan su ne wa? Su ne auliya'ur rahman. Kafiran nan da ake yaƙa su kuma su ne auliya'ur shaitan. Shikenan abin da ke so gane a ayar, cewa ashe alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mu haka kawai cikin duhu. Don haka ka'idan nan da zaka ji wasu suna faɗi ta jahilci cewa ai kowa duk ɗaya ne, wannan ba haka ba ne. Allah maɗauki bai sa mutane abin nan mataki ɗaya ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, a wurare da Allah ya bambanta. Yanzu ma sanya musulmi kamar mujrimi, malakum kaifa tahkumun, dan me kuke irin wannan hukunci? Saboda me hukunci ne ba daidai ba. Ba za ka ce kafiri ɗaya yake da mumini ba. Kafiri daban, bai yadda da Allah ba, baya bauta masa. Mumini daban, ya yadda da Allah, yana imani da shi, yana bauta masa. To ba zai zama kuma zai yi kai su zama abu guda ba. Allah madauki ya bambanta waɗannan abubuwa. Don haka sai ke cewa har yanzu wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, kuma shaydanu lalle suna yin wahayi zuwa ga waliyansu. Ashe kenan shaydanu suna da waliyai. Su waye waliyan shaydanu? Galibi duk wanda ke baya bin hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To domin shi abin da ya shafi aqida ko bauta, ka'idarsa ɗaya ce, ko kuma in ce yana da wata ka'ida ɗaya. Duk wanda baya bautawa Allah, to lalle yana bautawa wani, ko ya sani ko bai sani ba. Ko in dai har ya bar hanyar Allah, dama ba zai bar hanyar Allah ba sai face shaidan ne ya zo ya ce kai zo nan mu tafi. Kaga ashe ya yi da'a gawa. Yawwa, wannan ka'idar a musulunci dama ita ce asalin ka'ida. Yau ko ka zama musulmi ko ba ba wani abu tsakiya. Abinda ake cewa ko kana tare da mu ko baka tare da mu ɗin nan ko, to a musulunci ne kawai ke da damar yi wannan ka'idar cewa ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ba rabin musulmi. Sai dai a ce musulmi ne kai akwai raunin imani, Saboda rashin kamala, wato wajen da'ar da kake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah shi ya halitta, yana da damar ya raba halittarsa yadda yake so ta wannan ɓangare ne. Don haka wanda duk ke bin dokokinsa shine nasa, wanda ba bin dokokinsa kuma ba nasa ba ne. Sai ce wa qala, har yanzu Allah madauki ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Wa kadhalika, haka nan kamar yadda kaji abin da ya gabata, ja'alna li kulli nabiyyin, mun sanya wa kowanne annabi. Ja'alna nan zan tambaye ku gwargwadon to, amma bari mu karasa. Ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni, kowanne annabi mun sanya masa abokan gabarsa. Sai aka ce shayatin al-insi wal jinni. Wannan shayatin al-ins badal ne na aduwan, ma'ana su waye shayatin al-insi wal jin? Shaytan, wato su ne abin ai su wane ne ada'un nan ko abin nan abokan gaban manzanni? Su ne shayatin al-insi wal jin, shaydanu daga mutane, shaydanu daga aljanu. To zan tambaye ku gwargwadon darussan da muka yi a wannan kwanakin, ja'ala a nan wace iri ce? Wa zai faɗa? Na yawwa, kauniya ce. Me yasa? Na ya sanya? Yawwa, tunda kuwa shaidanu aka ce, ma'ana abokan gaba ake sawa. Abokan gaba janibi ne da ya shafi abin, wato mutane na banza. Allah ya sanya su ga annabawa magana ce kauniya, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya halicci wasu abokan gaba ya sanya su su zama abokan gaba ga annabawa, wai dan ya yarda da hakan ba, amma ma'ana ya kaddara hakan zai faru cewa duk annabawa suna da abokan gaba. Don haka sai abin nan tsari ne kauni, ba tsari ne shar'i ba. Jayyid. Alja'alu a nan ita ce alkauni. Nawa sai ce yuhi ba'dhum, yaya suke? Suna yin wahayi, ma'ana sashen suna wahayi ga sashi. Me suke yi wahayi a kansa? Zukhrufal qawli ghurura. Nan Zukhruf din ta guce, abin nan babu zayun din ko a tawa ne, a nawa ne kawai? Yau to sai ku gyara, Qur'ani ne ba dama abu sha. Zukhrufal qawli ghurura, ma'ana ƙawatacciyar magana suke wahayi tsakaninsu da juna don mai don rudi. Da'iman shedan hanyar da yake da ita ta halaka ɗan adam ta ƙawatawa ne ai. Abinda aka haramta masa, aka haramta wa ɗan adam, sai shedan ya zo sai gyara maka shi. Allah ya munana ma shi, ya ce abu kaza zai kai ka ga halaka, abu kaza zai kai ka ga wuta, abu kaza zai sa gaba tsakaninka. Kaga Allah madauki dangane da giya da caca da sauransu me yake cewa? Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu, dan me? La'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Kaga Allah madauki ya faɗi abin da yake so ku samu, ku samu nasara, ku samu babban rabo. Don haka ku rabu da giya da caca da makamancin waɗancan abubuwa da ya ambata. Me shaidan yake so? Kaga nan an kawo ashe da'ar guda biyu ce, ko da'ar Allah ko da'ar shaidan. Ina so ku karanta, musamman da ɗaliban ilimi da za su iya karanta abubuwa, karanta littafin Ighathatul Lahfan. Littafi ne mai tsada a wannan babi, domin zai gyara maka, zai taimaka maka wajen gyaran zuciya, zai nuna maka madakhilu shaitan a jikin ɗan adam, jiki hissan da jiki a ruhiyan, ta yadda shaitan ke shiga ya tasiri a kan ɗan adam a tunaninsa. Duk hanyoyin batan ɗan adam da shaitan ke sawa ya amfani da su ya batar da ɗan adam, bawan Allah nan Allah maɗauki ya hore masa. Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Ighathatul Lahfan. Zai amfani mutum ya karanta wannan littafin, zai more da wa'azozi masu daɗi, zai kuma sami wato rabo babba na hanyoyin da zai kuɓuta daga shi. Yanzu ku tuna asalin kissar Annabi Adam da zamansa a aljanna, da Allah ya halicce shi a aljanna aka sa shi, haka aka halicce shi da shi da matar, aka ce gashi nan ku ji daɗi. Aljanna komai kake so akwai shi, ka tuno shi kawai zai zo. Dama Allah ya ilmantar da shi sunayen abubuwa, haka duk sunan wani abu mai daɗi da Annabi Adam yake so da shi da matarsa sun sani za su samu.
Sai aka ce ga wani abu can guda ɗaya, wata bishiya da ɗan itacenta, amma ban da ita komai ku je ku ci. To me shaidan ya zo yi? Fa waswasa ilaihi shaitan, sai shaidan ya zo masa waswasi, sai kimsa masa wani abu a zuciya. Sai ce kaga, bari in gaya maka wani sirri, mu a nan mu ne yan gida, mu mun daɗe mun san sirrin gidan, bari in gaya maka, kaga wannan daɗin da kake ci, in kana so ka daɗe to ka ci wannan bishiyar. In ka ci ta to ba za ka mutu ba, za ka daɗe ka yi ta jin daɗinka. Shi kuma Adam an ba shi umarnin cewa kada ya ci, an hana shi, amma sauran abubuwa duka ya ci. Amma shaidan ya rinjaye shi ta wannan ɓangaren. Ga fa abin da Allah maɗauki ya gaya masa. Shaidan ya zo ya laɓaɓo ya ce kaga, kawai ɗan dabara ce aka yi maka, san ka ake yi, so ake ba sai ka dawwama ba. Amma in kana son kai ka dawwama, ko ana tsoron kar ka zama cikin mala'iku, shi yasa aka ce kar ka ci. Amma in kana so ka dawwama ko ka zama cikin mala'iku, to ka ci wannan ka gani. Yana ci, me ya faru? Matakin farko, da shi da matarsa ba mai ganin tsirarar juna, ba kaya a jikinsu, amma ba wanda zai ce ya ga tsirarar juna, ya ga wato tsiraicin juna. Allah maɗauki ya lulluɓe musu. Amma daga cin wannan bishiya sai ya zama in ta duba sai ta ga tsiraicinsa, ya duba sai ga tsiraicinsa, ba kaya lokacin, ba saƙe-saƙe, ba a yi kaya ba. Daga nan sai suka ɗauki ganye suka riƙa sawa a gabansu, suna rurrufewa, ta rufe gabanta, ya rufe gabansa. Saboda me? Sun ci wannan abin da shaidan ya ce su ci, kuma sai tsiraicinsu ya bayyana. Tun daga nan kuma sai Allah maɗauki ya ce to ku sauko, rayuwar kuma ta aljannar yau an cire, ku koma duniya. A duniya ko a lahira, abin nan aljanna nake so in ce, aljannar da Allah maɗauki sa, na san mun taɓa zan sannan a lokacin tafsiri, aljannan nan da aka sa Annabi Adam wace ce? Jannatu adin ce ko wata aljanna? Kauli sahihi na malami shine jannatu adin ce, ita ce ta asalin aljanna ta hakika. To kun ga a can a aljanna ba a dafa abinci, ko duk abin da kake so haka zai zo maka, duk daɗi da ake cewa daɗi to akwai shi, ka tuno shi kana so kawai sai ya zo maka. Ba zancen wani zai ce to ai sai ka tsara yadda kake so, ka sa magi, ka sa onga, ka sa waye, duk wannan ba a bukatarsa. Yadda kake so da irin daɗin da kake so haka Allah zai sa maka shi. Don haka kana yaga ka sa a baki ka ji daɗi. Wannan saɓan da aka yi wa Allah, aka yi da'a ga shaiɗan a wannan nasiha tasa, sai Allah maɗauki ce to duk ku sauko, ku koma duniya, za ku yi gaba tsakaninku da juna, wannan baya son wannan, wannan yana ƙin wannan, wannan yana wannan hasada. Sannan kuma sai kun yi aiki sannan ku ci. A duniya sai an yi noma, sai ka jira damuna ta zo, a zuba ruwa ya zubo, kai shuka, ka saurara ta fara tsirowa, kuma a turo ma abokan gaba, ciyayi su zagaye wannan abin, sai ka yi noma ka sha wahala duk, sannan abincin ya fito, sannan kuma sai ka dafa, ba a cin ɗanye, sai ka samu wuta, wutar ma ka ƙirƙiro asali da abin nan siyaye, kun san siyaye aiko, da shi aka hada aka fara yin wutar farko, sannan daga baya aka zo aka samu abubuwa dai. Wannan shine asalin dan adam. Don haka wannan tafriqin a bambance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza yana nan, magana bin Qur'ani ne da bin annabawa. In ka bi Allah kana cikin mutanen kirki, ka ki bin Allah to kana cikin mutanen shaidan. Duk inda ka ga mutum bai bi Allah ba to shaidan ne ya zo rinjaye shi. Allah Maɗaukaki ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, kada mu bi shaidan. To sai ke cewa وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Wannan abin ne fidda mu ko zuwa ga zukhrufal qawlin nan yawa. Sai ce wa qala ta'ala, Allah madauki kuma har yanzu ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin bana ba ku labari ba su shaidanu wai akan wa suke sauka ne? Wanne irin nau'in mutane ne shaidanu suke musu tasiri, suke sauka a kansu? Allah ce tanazzalu ala kulli affakin athim, suna sauka ne suna hulɗa da dukkan maƙaryaci mai ƙirƙirar ƙarya ya faɗi abin da ba a bai ce an yi, athim kuma mai yawan zunubi. Wannan su ne mutanen da shaidan ke hulɗa da su. Aljanu masu son karkatar da mutum su sa su a hanyar shaidan suna hulɗa ne da irin waɗannan. Duk mutumin da yake maƙaryaci ne, in dai mutum mai yawan ƙarya ne, mai yawan saɓan Allah, to shaidanu za su yi tasiri a kansa. Sai ya ce yulquna sam'a, suna jefa sauraro. Ma'ana su shaidanu nan yana ishara ne zuwa ga hanyar da suke in ana wahayi na ƙoƙarin su ji abin da Allah ke saukarwa annabawa, shine ake ce mai istiraqus sam'i, ƙoƙarin su ji wahayi. Ai suna zuwa Inda ba kuma ta ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu labari, hadisin Ibn Mas'ud ne yana jin ko, cewa shaidanu haka suke hauhawar juna, hawa hawa hawa, wannan ya hawa wannan, wannan ya hawa wannan, har sai sun je sama. In Allah maɗaukaki zai magana, sai su jefa jinsu, sai su ji kalma ɗaya, sai su dawo ƙasa, sai wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, sai a gaya wa bokaye, sai su ji gaskiyan nan ƙwaya ɗaya, sai bokaye su haɗa ƙarya guda 99 tare da wannan gaskiyar, sai su faɗi gaskiya ɗaya, sai kai tsammanin sauran maganganun nasu ma haka suke, sauran kuwa ƙarya ne. Kun ga ashe kenan shaidanu suna hulɗa ne da irin waɗannan mutane affakun, wato su ne waɗanda bokaye da kuma sauran maƙaryata masu saɓan Allah suna jefa as-sam'i. Wa aktharuhum kadhibun. Haga balaga ta Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce yulquna sam'a, suna jefa sauraron su su ji wani abu, amma bai ce wa idza qalu yaquluna kadhiban ba, saboda ka san in mutum ya jefa sam'i zai ji wani abu ko, to in ya tashi kuma maganar ada'in abin da ya ji me zai ce? Sai ya faɗi cewa wa aktharuhum kadhibun, ma'ana idan sun ji to abin da suka ji ɗin nan ƙari suke kuma su yi ƙarya akai. To shine sai ce wa aktharuhum kadhibun, sai ce wa shu'ara'u, su kuma mawaƙa, yattabi'uhumul ghawuna, to karkatattun mutane masu bin son zuciya. Kun ganin su yasa ya kawo alghawun, ba kawai abdullal ba, yana magana akan waɗanda suka ɓata ta hanyar aiki, su ne ashabul ghayyi. Sai ce yattabi'uhumul ghawun, mawaƙa nan yana ishara ne, yana nufin asali mawaƙa umuman, tunda daga ƙarshe zai zo ya ce illal ladina amanu. Mun gane? To wannan illal ladina amanu istithna'i ne nan daga shu'ara, ma'ana a cikin shu'ara waɗanda suka yi imani to su ban da su, amma waɗannan waɗanda suke waƙe, galibin waƙa malamai suna cewa ai tana kasancewa ta ɓangare ko guda huɗu ko, akwai tashbib, shine abin da ya shafi abin nan, akwai almadih ko, akwai alhamasa, akwai al menene mun sa alhamasa, waƙoƙi da suke harzuka mutum ko sa masa fushi ya kishin ko gari ko ƙasa, akwai wannan shi ake cewa alhamasa. Akwai kuma alhija, hija shine zambo, ai mun san zambo da Hausa, mawaƙi ya wani zambo, ma'ana ya soki mutum a kalmomin da zai amfani da su. Akwai kuma abin da ya shafi almade, su ne kalmomin abin nan, abin da ya shafi yabo, mutum ya yabi mutum, kamar da dai za ku ga mawaƙa kullum aikinsu ko su yabi wani ko su yi wani zambo. Ko kuma akwai kalmomin ni'am wal farah, kalmomin sa jefa farin ciki ko kuma abin na murna. Waɗannan dama su ne nau'o'i. Shi ne sa malamai suke cewa su mawaƙa da'iman maganganunsu la ta khuruju an tabi'i, ma'ana suna amfani da ɗabi'ar ɗan adam ne. Waɗannan abubuwan kuma su ne ɗabi'ar ɗan adam, ko dai a gaya masa abin da zai zaburar da shi, ko a yaba masa, ko a soke shi, ko kuma a gaya masa wani abu da zai sa masa farin ciki. Mun fahimci waɗannan? To su ne abin da mawaƙa kuma in ka lura da tsarin mawaƙa ko na Larabci nan ya kamata mu magana akan bambanci tsakanin waƙe-waƙe na kaɗe-kaɗe da kuma waƙe da ake a rubuce. Yawa, waƙe da ake a rubuce shi ake ce mashi'ir, wanda babu kiɗa, ba na music ba. Ya halatta a yi wannan da Larabci, ya halatta a yi su da Hausa, duka abin da ya halatta dai a yi kalmomi wanda yake babu abin da yake haram a ciki, ba shirka, ba saɓan Allah. Kalmomi ne na ka yabo wani ko risa'i in wani bawan Allah ya mutu a yi masa baitoci, wannan duk ya halatta a shar'ance. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun san akwai sahabbai da suke yin irin wannan, musamman irin su Hassan ibn Thabit, yakan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan waƙe na kare shi daga kafirai da irin abubuwan da suke masa na wato zambo da rashin kyautawa. To waɗannan duk babu laifi, su ne waɗanda yake zai zo ya gaya mana illal ladina amanu ɗin. Amma wanda ba su ba kuwa, masu kaɗe-kaɗe da music da raye-rayen nan, su ne za ka ga yattabi'uhumul ghawun, karkatattu, alladhina yattabi'una al-ahwa, waɗanda suke bin son zuciya, to za ga su ne masu bin waɗannan. Shi yasa malamai suke cewa shi music, kaɗe-kaɗe ɗin nan na music, ko da wanne yare, ko na Hausa, ko na Turanci ne, ko na India, ko na wanne yare, to baridi ne, kamar shine postman da ke kai saƙo na zina. Babu abin da ke kusantar da zina tsakanin samari da 'yan mata irin waɗannan waƙe-waƙe, saboda galibi masu yin su sun fi mai da hankali kan irin waɗannan kalmomin.
Ya ki taho, ina za mu haɗu? Waɗannan kalmomin to ba tushen sharri irinsu. Duk in kwa za a yi su ana haddacewa, to duk ɗan adam in ya saba da su zai ƙoƙarin ya ɗabbaka su ne a aikace. Ko ba haka ba, za ka ga shi ma yana tunowa tasa da suka saba ta hanyar wasiƙa ne. Yanzu musamman ga hanyoyi nan na intanet nan da WhatsApp ne, Facebook da sauransu. Allah kaɗai ya san abin da ake yauwa ai ta yi a aika abubuwa, saƙo yana zuwa ya dawo. Waɗannan waƙoƙin kuma suna ƙara ingiza wannan abu. Shi yasa mutum, wato wajibi mutum musulmi ya kiyaye wannan waƙe-waƙen. Dan Allah a taimaka, musamman samari, a daina jin wannan waƙe-waƙen domin suna ɓata tarbiyya, musamman yanzu da aka same su da yare irin nan. Da lokacin da ake harkar disco da abin nan, harkar na Indiya, za ga ba su yi tasiri sosai a zukatan samari ba, amma yanzu da yarenka ake yi. Kuma har za ka ga har wasu gidajen rediyon, saboda zan iya kiransa rashin kyautawa, sun ɗauki waɗannan mutanen har ɗaga su ake yi, ana tallan su, mutane su san su, a kira su ana hira da su, me asalin labarin kaya aka yi kaza makaza, me ke damun ku kuma tsakanin al'umma, sai wallahi kyamar da ake musu da sauransu, sai ta faɗa saboda a tausaya musu, a bar su su ci irin wannan batsala ɗin. Babu wani amfani da suke kawo al'umma banda irin wannan. Zaka ji suna faɗa cewa suna yin ne dan shiryar da mutane da sauran. Shi kansa kiɗan, ko ba wannan kalmomin, ko da ka faɗi kalma mai amfani da yake akwai shiryarwa, muna da buƙatar shirya, amma ba ta hanyar abin da za a yi ta hanyar kaɗe-kaɗe. Da kuma mutumin da ke yin wannan na hanyoyin da za su gyara mutane ɗin, a sa su daina yin abubuwan da ba su da kyau, shi ɗin ne kuma wata ran zai yi waccan ta soyayyar ta jefa da kiran mutane su zo su aikata abin da ba daidai ɗin ba. Haka haɗa mutane da irin wannan mutanen ma har a buɗe dama a ce ku so su a zuciya, wannan baya taimakawa mutane. Da Allah a taimaka a daina shi. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tsare mu. To waɗannan su ne algawun, karkatattu waɗanda suke bin son zuciyarsu, ashabu algiwaya. Sai ce alam tara, shin baka gani ba ne, annahum, cewa su, fi kulli wadin, haka suke, yahimuna, suna kutsawa. Shine ma'anan yahimun, ay yakhudun wa yadhhabuna jami'al madhahibi, suna shiga ko ina, suna kukkutsawa kowanne wadi, kowanne wadi na anafin kowanne kwari. Ibn Taymiyya nan wajen wata fassara da ya bai wani ya ce za ka ga mawaka suna shiga kowanne, wata ran su faɗi bil batili, wata ran bil haqqi, kuma su yi yabo, su shiga wancan madih din, su shiga hija'i, su shiga menene. Shine ma'anan yahimuna din. Mun fahimci wannan abin. Asalin kalmar yahimun shine yakhudun, suna kutsawa. Ma'anarta kuma shine a waƙe-waƙen su suna shiga abubuwa da yawa. Kuma wanda muke magana yanzu ma su ma za ka gani abin da suke kenan. Yau su yi faɗi abin kirki, gobe su faɗi abin banza. Yau ka ji suna ta 'yan matan, yau ka ji, gobe kuma ka ji su wata ran suna faɗar kalmomin kirki da tuna tarihi da shiryar da mutane zuwa ga abin da yake mai kyau ne. To amma duk da haka algawuna su ne masu bin su, haka Allah maɗauki ya faɗa. Mun fahimci abin? Sai ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alu, kuma za ka ga suna faɗin abin da ba sa aikatawa. La ilaha illallah. Kai, Allah da gaskiya yake. Yanzu waɗanda dama ba zai yiwu ba mutumin da zai jona a zo a yi zina kuma ya zo ka gan shi shi ɗin kuma ya zo ya faɗi wani abun wata ran mai kirki cewa a kishin ƙasa, a kyautata, a riƙa zama lafiya, ana da'a ga tsare-tsare da sauransu. Ai shi ne abin kirkin kawai da suke faɗa ko? Yawwa. To da aka ga su ɗin ma ba sa bin irin waɗannan dokoki. Ya ƙuluna ma la yaf'alu. Saboda me? Tunda dama sun bar da'ar Allah subhanahu wataala, babban abin da suke haɗawa su ne sila na a zo a saɓa wa Allah. Allah maɗauki ya kiyaye mu. To sai ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathira, sai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai. A cikin masu waƙan nan ake nufi, a cikin masu waƙa ma ba waɗannan masu music da kaɗe-kaɗe, wannan dama duk jinsin su ɗaya, ba masu kyau ba ne. Masu waƙe waɗanda suke masu imani da aikin kirki, wa zakarullaha kathiran, suka aikata abin nan, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka taimaka wa junansu bayan an zalunce su. Wa sayalamu alladhina zalamu, kuma lalle waɗanda suka yi zalunci za su san ayyamun qalabin yanqalibun, wacce majuya za su juya zuwa gare ta, ma'ana za su san makomarsu. Allah maɗauki ya tsare mu, ya ba mu makoma mai kyau. Wannan dai abu ɗaya da yake nuna mana shine me? Tafriqi tsakanin ash-shu'ara mutanen banza da kuma ash-shu'ara mutanen kirki. Shi ya jawo mana wannan siyakin a cikin karatunmu na bambancewa tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Allah sa an fahimci abu. Don haka Qur'ani in dai ka karanta shi shine al-furqan.
Shine zai nuna maka abin da ke daidai, ya nuna maka abin da ba daidai ba, don ka guje shi. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na rantse ba da abin da kuke gani, wa ma la tubsirun, da abin da ba ku gani. Innahu, lalle shi wannan wahayin, wannan qur'ani, la qawlu rasulin karimin, maganar wani manzo ne mai karimci. Wa ma huwa bi qawli sha'irin, shi fa ba maganar mawaki ba ne. Ka gani ana so a bambance mana ita kanta maganar alqur'ani wacce iri ce. Yawwa, ta kirki ce, ba ta banza bace, ba ta mawaka bace, amma ta maganar Allah ne subhanahu wata'ala. Sai ce qalilan ma tu'minun, kaɗan ne kuke imani. Wala bi qawli kahini, ba kuma maganar boka ba ne. Qalilan ma tadhakkarun, wa'azatuwarku kaɗan ne, ba ko wa'azantuwa sai kaɗan. Tanzilu min rabbil alamin, ai wannan qur'ani saukarwa ne daga Ubangiji na halitta baki ɗaya. Walau taqawwala alaina, da a ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan walau wannan taqawwala fi'ili ne ba a faɗi fa'ilinsa ba, ai walau taqawwala huwa, da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake ishara zuwa gare shi, tunda an ce shine rasulin da aka ambata, inda zai yi taqawuli. Mai ma'anan taqawuli? Ƙirƙiran magana, ka faɗi abin da wane bai faɗa ba, wane bai ce kaza ba, ka ce ƙala, shine ma'anan taqawwala alaihi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, da zai ƙirƙiro wata magana wadda ba mu faɗa ba ya ce mun faɗa. ‘Ya'yan ku saurari wannan magana da girmanta daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma gawa take magana? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya masa wannan maganar, duk da shi ba zai yi ba, bai kuma yi ba, bai wa Allah ƙarya ba, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, daga Allah yake, wahayi ne, babu ko kuskure guda ɗaya a ciki, babu wani abu da ya faɗa wanda ba daidai ba, ya isar da saƙon Allah tangaran kuma garau. To amma kun ji abin da Allah maɗauki ke cewa, da a ce ya ƙirƙiro mana wata magana ya dangana mana, ya ce mun ce bayan ba mu ce ba, la akhadna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da dama. La ilaha illallah. Thumma laqata'na minhu alwatin, kuma da mun yanke masa jijiyarsa da take riƙe da shi, ma'ana da mun yi masa azaba. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu wani a cikin ku wanda zai iya kare shi daga gare mu ya hana mu azabtar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, wannan irin magana mai ƙarfi, yaushe kuma za a samu wani ɗan adam ya zo ya faɗa wa Allah abin da ya ga dama, ya ce Allah ya ce kaza, har ya ce shi ma Allah ne, ya ce wani ma Allah ne, ya ce wani kaza zai zama kaza, kuma duk ya ce wai duk a cikin musulunci ake. Ga annabi fa abin da ake gaya masa sallallahu alaihi wasallam, da a ce zai wa Allah ƙarya, Allah kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya ga kowa, ballantana Allah. To da zai yi haka ga abin da Allah maɗaukaki fa yake faɗi a kansa, sai ce wa inna, ya ce babu wani wanda zai kare shi daga gare mu, wa innahu latadhkiratu lil muttaqin, kuma shi wannan alqur'ani faɗakarwa ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wa inna, lalle mu, lana'lamu, muna sane, anna minkum, a cikin ku lalle akwai mukazzibin, maƙaryata, masu ƙaryatawa. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'anin nan, la hasratun alal kafirin, nadama ce akan kafirai, zai zama nadama, za su zo su yi nadama. Wa innahu la haqqul yaqin, kuma wallahi lalle shine haƙƙi na yaqini, gaskiya ce tabbace wadda babu kokonto a cikinta. Fasabbih, don haka kai manzo sallallahu alaihi wasallam kayi tasbihi, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al'azim, mai girma. Nan kun ga wannan shi ma bambance mana tsakanin mai maganganun Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ba maganar mawaƙi ba ne, ba maganar boka bace, maganar ubangijin halitta ne baki ɗaya. Kuma gashi irin wannan maganar da tsarkinta da tsarkin asalinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ita shi kansa an gaya masa da zai kirkiro wani abin da ba a faɗa ba ya ce haka ne, to daga irin abin da za a yi masa. Allah kuma ɗaukaki ya tsare manzansa sallallahu alaihi wasallama, ba zai saba wa Allah ba, ba zai wannan irin abu ba. Amma faɗakarwa ce gare mu, wane ne ya isa yanzu ya zo ya kirkiro ƙarya dangana wa Allah? Shi yasa a wurare da yawa Allah maɗaukaki ke faɗa, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un aw qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Wane ne yafi zalunci? Ai la ahada azlamu, ma'ana babu wani wanda yafi kowa zalunci irin waɗannan mutanen, wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah, ko ya ce an mun wahayi, ya ce an masa wahayi. Babu maƙaryaci irin mutumin da zai ce Allah ya masa wahayi, ya masa magana, Ko kuma ya ce sa'unzilu mithla ma anzalallah, ni ma zan saukar da irin abin da Allah ya saukar. Ma'ana shi ma zai wahayi ga wani. To ba duk duniya a jerin waɗanda za a jero, an yi sahu da za a jera maƙaryata sahu a ce ina maƙaryata su ware a gefe, to waɗanda suka fi kowa ƙarya su ne waɗannan. Shi yasa har yanzu malamai suke cewa alƙaulu ala Allah bi ghairi ilmi ya fi shirka girma. Ko saboda sun lura game da Ibn Qayyim ke faɗi a cikin Ilamul Muwaqqi'in da yana magana akan harkar fatawa. Ina asalin littafin ya rubuta shi ne akan fatawa da muhimmancin fatawa da ka'idojin fatawa da waye kamata ya fatawa. Ana sha mana tambihi akan wannan, yana cewa mai fatawa ya kamata ya san cewa yana magana ne a madadin Allah. Har yi suranta abin da wata sura da za ta tsoratar da mutum, ya ce ka ɗauka kamar in aka zo aka tambaye ka, akramaka Allahu, mai hukuncin kaza, sai ka ce kaza haram ne ko kaza halal ne. To abin da ka yi kamar an kawo maka takarda ne a rubuce, abin nan takarda ka ɗauki alƙalami ka rubuta, ka ce ni wane ɗan wane na shaida na tabbatar Allah ya ce kaza halal ne, bismillahi na sa hannu. Sai ka miƙa wa mutum takarda ya je aiki da ita. Zaka duk wanda ya ba da fatawa kamar haka yi. In ka ce abu kaza haram ne fa, to kamar ka ce ni Allah ya gaya min cewa wannan abun haram ne. Da haka shi yasa mutum dole ya ji tsoron yin fatawa. A baya idan ya kawo mana kissar shi malam a littafin nasa yake kawo kissar yadda sahabbai da tabi'ai suke kaucewa fatawa. In an tambayi wannan sai ce a aje ka gunwa ne, in an tambayi wannan sai ce aje ka gunwa ne, ya fi ni ilimi. Haka su ba irin mu ba suke ko? Mu yanzu azarbabi ma wani yake shi zai menene kake so, zo ka tambaya a gaya maka amsa. Zaka ga wani abun mamaki, wani bawan Allah sai ya bugo maka waya, sai aka maka Allah wallahi wata tambaya ce aka yi min, ni kuma na ce kaza amma ina so in tabbatar da daidai ne. Wani abu muna shansa da yawa, duk da mu fa ba mu kai matsayin fatawar ba, haka mutane suke ɗaukar mu. Ni abin nan tsari na mai wane ne ya kamata ya fatawa, mutum ya sa kansa a ciki ya yaudari kansa. To amma za ka ga bugo waya ana tambayar ka wani abu, sai wani yana faɗa, shi fa yana ɗaukar kansa shi ma malami ne, da haka a cikin abokansa ko shi ma anakallahu ne ko wani ɗan ustazu ustazu, shi ma ana tambayarsa wani abu. To wai gashi akramakallah an tambaye ni akan abu kaza ne kuma na ba da amsa, amma ba ina kokonto nake so in tabbatar. Wani ya tambaye wani ce to akramakallahu kana kokonto me yasa ka ba da amsa? In ka ba da amsa fa ka magana ne a madadin Allah, kai ne kace Allah ya ce kaza fa kenan. Ka yadda haka kawai ya ce a'a wallahi ni ba haka nake nufi. Ta ce to don me zaka ba da fatawa? Ka rufe bakinka ka daina fatawa. Kuma duk abin da baka sani ba kar kai magana a kansa. Kar ma ka ce to ina jin dai kaza ne, a'a ka ce ni a fahim na ji malamai sun ce kaza. Wannan mafita ce babba ga malamai. Ba wai ƙasa kai mai da kanka ba idan ka ce na ji malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza. Kar ka zo da abin cewa a abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, ba tare da ka dangana abun ma ka ce to malamai dai ni a dan abin da na leƙa wasu malaman suna cewa kaza, wasu suna cewa kaza. To kaga wannan ka dangana wa malamai ne ba kanka ba. To wannan da sauƙi. Da Allah a kiyaye, mu kiyaye sosai. In sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yatadafa'un alfatawa fi ma bainahum. Wannan ya ture ya ce a aje a tambayi wani, a aje a tambayi wani. Ina ga mu da mu zauna yanzu mu karanta larabcin ma wani bai iya yadda zai iya karanta littafan da zai fahimce su ya san ka'idojin malamai, amma kuma yanzu za a yi rigima da shi, wani dan me zai ce abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai ba ne, shi fa bai san komai ba amma zai rigima. Ko ya ji ya ji wani malamin ya ce kaza, in kai ka faɗi saɓaninsa to saboda shi ya yarda da wancan sai kuma ya sako kansa rigima tsakaninsa da kai ba tsakanin wancan malamin da kai ba. Allah maɗauki ya sauƙi, Allah ya ba mu adalci. Haka a kiyaye don Allah, a kula. Me nake so in faɗa a can ɗin nan yana magana akan cewa duk mutumin da yake ƙirƙirar magana abin da Allah bai ce ba ya ce, to kamar ya aikata abin da girmansa ya fi shirka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Araf ya jero abubuwa na laifuffuka, sai fara da ƙarami Yadda malamai suka fassara abin zuwa na ƙarshe, tunda sai da aka faɗi shirka aka faɗi wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shi yasa sai malamai suka ce tunda aka faɗi, bayan an faɗi albaghi wal ithm, an faɗi zalunci, sannan aka faɗi shirka, to kaga an faɗo na ƙasa ne kafin a faɗi na sama. To tunda aka faɗi alƙawlu ala Allahi bi ghairi ilmin bayan shirka, to ya nuna ya fi shirka girma. Allah Maɗaukaki da ya tsare mu, Allah ya tsare mana bakinmu, ya ba mu damar duk abin da za mu faɗi ya zama shi ne daidai, abin da kuma muka faɗi wanda ba daidai ba muna fata Allah maɗauki gafarta mana. Allah sa kada mu mutu sai face mun tuba daga gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo kuma ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai din wajen aikin mu, wajen aƙidar mu, wajen kuma wato abubuwan da za mu gaya wa mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kalmomin da za su fita daga bakin mu kalmomi ne na shiriya wanda za su yi amfani a zukatan mutane. Duk abin da ba zai amfani ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana shi, ya yassare mana al'amuran mu. Sai mu tsaya anan, darasin mu na gaba insha Allah sai mu tashi kan wa qala ta'ala fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Duk da ci gaba da waɗannan ayoyi din ne. Daga baya kuma insha Allah sai mu ji abin da malamin ya dora akai. Muna fata Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah tsare mu daga sharrace-sharrace ko waɗanne iri. Allah subhanahu ta'ala kuma muke roƙo ya ba mu ilimi mai amfani. Allah biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ya kuma tsare bala'i daga kan kowa daga cikinmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
All across ocean and